Abu na farko shine ka yi ƙoƙari kai musulmi ka zama koyaushe kana biyan buƙatar ɗan uwanka, ka tsayu akan taimakon ɗan uwanka da biya masa buƙatarsa. Yanzu ba ina magana kai buƙatarka ba, a'a, kana iya wucewa gaba ka taimaki ɗan uwanka ka biya masa buƙatar shi, buƙatar da ya tambaye ka ko wanda bai tambaye ka ba. Da yawa yau daga cikin ɗabi'unmu mukan taimaki ‘yan uwanmu ne in sun tambaye mu. To amma a sani cewa a shari'a ɗan uwanka fa ba fa sai ya tambaye ka ba, ko ya tambaye ka ko bai tambaye ka ba, yana fa da hakki a kanka ka biya masa buƙatarsa. Mai karamci a cikinmu shine wanda yake biyan buƙatar ɗan uwansa ko da ɗan uwan bai roƙe shi ba ko bai tambaye shi ba. Wani yana da kawaici, ba zai iya buɗe bakinsa ya ce maka ba ni, ba ni ko taimake ni, taimake ni ba. Amma daga ganin rigarsa, daga ganin yadda yake rayuwa, kai ka san yana buƙatar tallafi, yana kuma buƙatar agaji. Ku daina bari sai an roƙe ku za ku biya buƙatar ‘yan uwanku. Inda suwali wa gairi suwali. Ka lura da wani yana cikin buƙata, watakila bai da abinci amma bai buɗe baki ya faɗa ba. Wani shi kuma ɗabi'arsa roƙo yake yi, shi ma ba shi. Wa amma sa'ila fala tanhar. Akwai waɗanda kuma la yas'aluna nasa ilhafa, su ma Qur'ani ya kawo su. Ɗabi'ar mutumin ƙwarai shine wanda yake kulawa da haƙƙin ‘yan uwansa na jini da kuma na musulunci, yana taimakon su ko sun tambaye shi ko ba su tambaye shi ba. Matuƙar Allah ya hore maka. Ka sani kai ma fa Allah ne ya baka, in ka ba wani kuma zai daɗa ƙara ma. Haka dukiya take, haka arziki yake. Duk wanda ya samu ya ɓoye, ya yi ta ci shi shi kaɗai, to yana rage wa kansa alherin da Allah zai ƙaro masa ne gaba. Wanda kuma ya samu ya yi ta bayarwa, yana bayarwa, to yana ƙara wa kansa ƙofofin samu ne. Don shi Allah yakan baka ba don halinka ba, don ka ba wa wani sai ya baka, amma don a karan kanka ne sai ya ƙi ya baka, amma tunda ka taimake wani shi ma sai ya taimake ka. Wannan yana da kyau mu kula da shi a cikin haƙƙokin mu na ‘yan uwantaka. Abu na biyu, lallai abin da zai samar da zaman lafiya a cikinmu shine mutum ya rinka kame bakinsa akan ambaton aibu da laifuka na ɗan uwansa a gabansa ko bayan baya nan. Kada ya zama kana da ɗabi'ar kullum kai neman laifin ɗan uwanka kake ka yada, ya gane cewa in dai kana guri sai ka ci mutuncinsa, to ka rusa zumunci tsakaninku, kuma ba zai taɓa son ka ba, ba zai taɓa ƙaunar ka ba. Haka kuma duk wanda ya fahimci idan baya nan kana yi da shi kana faɗan laifuffukansa, ko da ko yana da laifin, shari'a ne ta ce, ba cewa aka yi ka je kai ta yaɗa laifin mutum ba. Eh, tsakaninsa da Allah ne, amma kai waye wakilta ka je aikinka ne, wa'azi ne, ka je kai ta faɗan laifinsa, kana kiran sunansa, kana cewa yana kaza, yana kaza. To daga yawa daga cikin abin da yake rusa zumunci a tsakaninmu kenan, mutum ya sa ɗan uwansa a gaba kamar shine mala'ikan da aka haɗa shi da shi su rinka rayuwa. Bai da kyau, ba daidai ba ne, ba mutunci ba ne, ba kima ba ne. Ka daina ambaton aibin ɗan uwanka ko yana nan ko baya nan, sai abin da shari'a ta baka dama, kuma ka yi shi da maslaha, ka yi shi don neman gyara. Raddi ga ɗan uwa, me da martani. A ɗabi'ar ɗan adam, ko ɗanka ne da ka haifa baya so in yayi abu ka maida masa martani. To wanda yake so ya zama lafiya da mutane, to ka daina ɗaukan ɗabi'ar da ɗan uwanka yayi abu sai ka mayar masa da martani. Ko baka zage shi ba, ko baka ci mutuncinsa ba, in ya gane cewa kai kullum yau in yayi abu kana maida masa martani, to ka ja layi tsakaninka da shi, sai ka ga ba a zumunci. Dan shari'ar ai ba ɗorawa ta ita ce dole dole sai ka sa shi a gaba, shi kadai ne mutum, shi kadai ne mai magana. Sai ka lura da yan uwantaka, sai ka lura da kusanci, sai ka lura da zumunci. Wani lokacin ma ba kai za ka yi baradin, wani za ka sa ya yi, buƙata dai ya gyara, ko ba ka wani. To yana da kyau mu kula, wasu abubuwa ne masu muhimmanci da muke mantawa da su. Musu da jayayya A tsakanin 'yan uwa, yana zubar da mutuncin juna, sannan kuma yana ƙulla gaba da ƙiyayya a tsakani. Ka daina yawan musu, yawan musu yana zubar da kimar ka a idon mutane. Ka daina yawan jayayya a kasuwa, jayayya a masallaci, jayayya kai duk inda ka zauna sai ka yi musu da wasu. Me yasa? Ba hali ne mai kyau ba. Da ka yi magana wani ya ja ka ce a'a, to shikenan, ka gama. Yi dole sai ya gane ne. Wa ma arsalnaka alaihim wakila wa ma arsalnaka alaihim hafiza. Ka faɗa ya yadda shikenan, bai yadda bar masa. Ai ma ai ta tafka musu, wani lokacin sai an cire babban riga, sai an fara dokuwa saboda musu. Shi yasa malamai suka hana duk wanda a cikin littafin musulunci na ɗauko muku su don yi muku bayani, saboda haka magabata suka rayu. Lalle dan uwa yayi ƙoƙari ya kiyaye sirrin dan uwansa. Duk abin da ka san asiri ne na wani baya so a bayyana, to da Allah kar ka bayyana shi, ko da ku bayan kun samu saɓani da shi. Alal muslimi an yaktuma sirra akhihi walau ba'da al-khati'a. Yana kan musulmi ya suturce sirrin dan uwansa ko da bayan ba zumunci tsakaninku, ko kun yi baran-baran, kar ka je ka zauna kana tona asirin dan uwanka. Ka rufe, kar ka rinka faɗan sirrinsa, ko dukiyar da ya mallaka, ko wata matsala da yake da ita ta iyalinsa, ko wata damuwa da yake da shi da shi da 'ya'yansa, ko wani abu da baya so a sani, to kar a ji a bakinka. Idan ya zama kana da wannan ɗabi'a, duk wanda zai sirri da kai ya ji maganar da aka yi sirri sai ya ji ka fasa ta, to gudun ka za a yi. Ka fahimce ni, da kai nake, ina koya maka wato siyasar zamantakewa ne da mutane. Kar ka rinka ɗaukan sirrin mutane kana yaɗawa. Duk wanda ya shiga ɗaki ya rufe ɗaki ya gaya maka abu a ɓoye, to in ya ji maganar nan a bakin wani, ya sani kwakwalwarsa za ta gaya mai duk duniya ba wanda na yi maganar nan da shi in ba wani ba. Kenan wani bai da amana, kenan wani bai da sirri. To daga nan duk abin da ya zo na alheri na sirri ba zai gaya maka ba. Ka kiyaye wannan, ba sai ka ba da ko kwabo ba, kyauta na maka fi sabilillahi, dan ka zama mai mutunci, ka zama mai daraja a cikin mutane. Sannan kuma yana daga cikin siyasar zamantakewa, ka daina sukan masoyin wani a gaban shi. Duk wanda ka san yana son wance, to kar ka zagi wancan a gabansa. Kamar misali, yana son malaminsa, ka daina sukan malaminsa a gabansa. Yana son matarsa, ka daina zuwa ko da matan nan tasa ƙanwarka ne ko yarka ne ko yar uwarka ne, kana sukanta a gaban shi. Kamar 'ya'yansa, ka zo gaban mutum kana zagin 'ya'yansa a gabansa, kana ɓata 'ya'yansa a gabansa, ko da ku yaran masu laifin ne. Sai dai kai siyasa ka ce ai yara sai haƙuri, a yi ƙoƙari a ja musu hankali, a ja musu kunne, su rinƙa gyara abubuwa, ai suna ƙoƙari ma, ai yaran kana ƙoƙari ma. To zai ji daɗi, ya san akwai laifin, amma ba kana nuna masa hasada ce ko ƙiyayya kana sukan masoyinsa a gabansa ba. Suka ce wala yaqdah fi ahbabihi wa ahli wa auladihi lianna zalika yuzihi. Ka daina sukan mutum a cikin masoyansa. Kana son shi, ko wani yana son wani, kuma ka zo kana sukan masoyinsa. Yanzu wani zai ce wallahi in ka taba mun wani, da ka taba mun wani gwanda ka taba wani na. Idan soyayyar ta makance, zai iya cewa da ka taba wani a gabana gwanda ka zagi babana. Akwai masu faɗan irin wannan. To wannan yana nuna maka shi ɗabi'ar ɗan adam da yadda Allah ya yi shi, baya so ana sukan masoyinsa a gabansa. Ina gaya maka siyasar zamantakewa ne da malamai suka koya mana. Sai dai wataƙila ka bi hanyar da za ka bi ka samar da gyara, ba wannan hanyar ba. Al'afu anil zallati, kau da kai akan kurakuran mutum. Jama'a, manzo Allah ya ce kullu bani adama khata, duk wani dan adam mai kuskure ne. Wa khairul khata'in at-tawwabun, mafi alheri a cikin masu kuskure to masu tuba. Kenan ni mai laifi ne, kai ma mai laifi ne, ke ma mai laifi ne, su ma masu laifi ne, mu ma masu laifi ne. To yaya mutum zai zama kai kullum neman laifin mutane kake ka soke su akan su, kuma baka yin afuwa? An taɓa rayuwa baka yi afuwa ba? Kai in ba a yafewa, kai ka zo inda kake? To ka zama mai afuwa in an maka kuskure. Idan wani ya maka ba daidai ba, yafe masa. Ko ya nemi yafiyar ko bai nema ba, yi masa afuwa. Matarka ce ta aure, ‘ya'yanka ne na gida, yaranka ne, abokanan kasuwancinka ne, almajiranka ne, ɗalibanka ne, Kai shugaba ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, minista ne, ka ji wani ya yi kuskure ya zazzage ka, wataƙila zuwa aka gaya mai maganar banza, aka ce ga 10,000 ka sai masara, sai je zazzage ka. Daga baya kuma wani ya zo ya ce abin da ka faɗa akan wanan nan fa ba haka ba ne, mu a garinmu ya mana kaza, ya mana kaza, kuma kai ma akwai taimakon da ya ce ma a baka, wani ne ya cinye. Subhanallah. To kaga zai ji cewa yayi kuskure. Wallahi malam, da yawa mukan yi wa ƴan uwanmu kuskure, sai daga baya mu zo mu gane da mun sani da ba mu yi ba. To mu rinka zamantowa masu al'afu anil zallati, mu rinka kawar da kai muna afuwa akan kuskure da tuntube da mutum yake. Ibn Mubarak yana cewa shi kullum al-mu'min yatlubu al-ma'adhir, mu'mini kullum in an yi masa ba daidai ba sai yayi ƙoƙarin neman maka uzuri. Ka ji ɗabi'ar mu'mini, in ji Abdullahi bin Mubarak. Ana masa abu in dai mumini ne, kafin yayi fada da kai, kafin yayi fushi da kai, sai yayi tunani, a'a wane ko dai kaza ne, ko dai zuga shi aka yi, kai wane ba ra'ayinsa ba ne, ko dai yana cikin fushi ne, wane ya mun kaza ranar ya ci mutunci na a gaban mutane, kai na sani ba mamaki matarsa ce ta bata masa rai, ba mamaki ya je karɓan bashinsa ne a wani guri ba a biya shi ba, ya zo na haukan tsini. Mumini kullum yana neman wa ɗan uwansa uzuri akan abin da aka yi maka. Ka rufe ido kawai da an yi maka laifi ka ce kawai an yi kuma mun ringa gaba da wani. Yace al munafiq yatlubu zallat, amma munafiki kullum tuntuɓin ka yake nema. Munafiki ne mai neman tuntuɓe kullum, diddigi yake nema yaya zaka ɓata masa ya ci mutuncinka. Wannan ɗabi'a ce ta munafikai, ya kamata lalle mu kiyaye wannan. Kuma yana da kyau ga mutum ya yi ƙoƙari ya daina munanta zato ga ɗan uwansa. Malamai suka ce munanta zato ga ɗan uwa yakan sa kai ta bincike akan mutum, irin binciken da yake a tajassusul manhiyu anhu, irin binciken da aka hana kai, kamar Qur'ani ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wala tajassasu. Binciken da ba a so, binciken bin diddigi akan dan uwanka, nema kake sai ka gane shigansa da fitansa. Yau Allah ya jarraba mutane da wata masifa, wallahi al'umma mutuba. Wai idan ka ga wani yana ci yana sha, wai sai ka gano ina yake samun kuɗi yana ci yana sha. Wai idan ka ga wani ya canja shadda ya zo masallaci, wai sai ka bincika wai wani ina yake samun kuɗi ne. Wai in ka ga wani ya canja babur, wai kana baka iya bacci sai ka bincika ina ya samu kuɗi ya canja mashin. Wai yau baka iya bacci dan makocinka ya canja fenti, kana bakin ciki baka iya rayuwa saboda dan uwanka ya ci gaba. Ka bata rayuwarka, ka yi asara, ka jefa wa kanka bala'i, bakin ciki za ka yi ta gani. Don ku dole sai wani ya ci gaba, dole sai wani ya ɗaukaka, dole sai wani ya zama babba, ko kana so ko baka so. Yaya za ka rinka damuwa saboda wani ya samu ɗaukaka? Kai ma ka nema a wajen Allah. To damuwar mu yau ta kai ga in Allah rufa maka asiri sai dai ka tsuguna ka ɓoye. Yau an kai ga fenti baka isa kai a anguwarku a gidanka ba, sai dai kai fenti a ciki, a waje sai dai ka shafa siminti, saboda kana jin tsoron bala'in makoci, kana jin tsoron bala'in yan uwa, kana jin tsoron yan sa ido da yan bincike. Idan yau kana da wadata sai ka ɓoye wadatar. In kana da kuɗin hawa motar miliyan 2, dole wai sai dai ka haƙura ka ta 750. Idan kana da ikon ka saka shadda ta naira 20,000, dole wai sai dai ka je ka sa shadda naira 7,500, saboda bala'in sa ido da yan uwa suke. Wannan kuma addini ne, wannan kuma ɗabi'a ce, wannan kuma ibada ne. Ku daina sa ido akan rayuwar mutane, ku daina sa ido akan rayuwar mutane, ku daina bincike akan mutane, ku daina neman aibin mutane, ku daina neman gano sirrikan mutane. Wani a ina yake aiki? Ina ruwanka da inda yake aiki? Wani wai ina yake samun kuɗi? To ina ruwanka da inda yake samun kuɗi? Allah ya turo ka ne sai ka gane inda wani yake samun kuɗi? Wani ya aka ya ƙara aure? A'a, Allah ne ya turo ka sai ka gane me yasa ya ƙara aure? La ilaha illallah. Wai malam wani me sana'arsa ne? Ni fa na ga baya fita, amma ina ga yana canja riga. Malam wani ya canja mota, wai me aikin sa ne? Ni fa sai na gane. Wa ya sa ka? Wa ma arsalnaka alaihim hafiza wa ma arsalnaka alaihim wakila. Ku gyara waɗannan ɗabi'u don ku zauna lafiya da ku da yan uwanku. Duk wanda ya gane wani ya sa shi a gaba yana bibiyarsa, ba za ka zauna lafiya da shi ba. Zai ji haushinka, kai ma kuma za ka ji baƙin ciki. Wallahi yau ta kai ga malam wani in ka wuce ta gabansa ba zai iya bacci ba, saboda zai shiga damuwa, me yasa wani ya samu kaza? To daga nan hasada da ainihin wato bakin ciki yake shiga a tsakaninmu. Mu kiyaye. In Allah ya rufa wani asiri, kai ma ka roƙi wannan Allah ya rufa maka. Me a ciki? Kudin sata yake yi, ba ruwanka.
Fashi da makami yake yi, ina ruwanka? Albashin sai ya samu ƙari, ina ruwanka? Wai yau har bibiya ake a gane nawa wani yake ɗauka albashi. Ai albashinsa kaza ne, to ya yake yin aikin kaza? Ai aikinsa a kasuwarsa duka dai kaza. To ka sani ko yana da wani kasuwancin da baka sani ba? Ka sani ko wani yana taimakonsa? Ga Imamu Maliku nan, waye san sana'arsa a garin Madina, amma yana rayuwa. Ka taba ganin sa a kasuwa? Ka taba ga Maliku ya kasa kaya? Ya yake rayuwa? Abokinsa ne Lais ibn Sa'ad al-Misri yake aiko masa da tallafi duk wata, abinda zai saka riga ya ciyar da iyalinsa. Sai Maliku ya faɗa a lasfika cewa ga wani yake taimaka mini. Nawa ne mutanen da suke rayuwa ba su da kasuwa, ba su da gona, amma suna da wanda ya ɗauki nauyinsu a wani wuri? Tunda ku kun kasa taimakonsa, to ya samu wani yana turo mai taimako, to sai ya zo ya gaya muku. Mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'unmu. Ya ku yan uwana, daga cikin abubuwa masu muhimmanci, Ibn Qudama yake cewa yana cikin mafi ƙarancin haƙƙin yan uwantaka ga ɗan uwanka shine kai masa mu'amala da irin abin da yake so, kuma kai ma kai masa mu'amala abin da kake so. Manzo Allah yake cewa kai wa ɗan uwanka mu'amala irin abin da kake so a maka, kai ma kai masa. Ba na so a zage ni, to ni ma kan na zage wani. Ban so a mun tsawa, to ni ma kan na yi wani tsawa. Ba na so a wulaƙanta ni, to ni ma kan na wulaƙanta wani. Ni ba na so a rena ni, to ni ma kan na rena wani. Ba ka so a yi da kai, to kama kai kai da wani. Ba ka so a taɓa mutuncin gidanka, to kar ka taɓa mutuncin gidan wani. Shikenan, filan salama salama. Malam, ka duba ta ka'ida mai sauƙi. To amma matsalar shine sai mutum ya take laifinsa, sai ya laifinsa bai taka ya hau yayi sama, sai ya leko na wani yana faɗa. Yaya aka yi haka? Mu gyara mu'amala. Daga cikin abin da ke damun mu, ya ku yan uwana, yau shine mu'amala. Mu'amala da zamantakewa, wanda ya kamata mu rinka yin hudubobi akan irin waɗannan abubuwa. Imam Ibn Qudama yana cewa lalle a cikin abubuwa mafi, wato mafi tsanani da suke kawo kiyayya da kullata da hasada tsakanin yan uwa shine yin musu da ainihin wato jayayya a tsakani. Kullum dan uwanka in yayi abu sai ka musanta shi. Yace duk wanda yake musu dan uwansa yana tozarta dan uwansa ne, kuma ya nuna wawa ne shi, ya nuna kuma yana da wauta. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ce ga wasu abubuwa guda uku da ya kamata ka kula da su, wanda za su taimaka maka wajen son dan uwanka, ku yi soyayya sosai a tsakani, ba za ku yi fada da juna ba, kuma Allah ya so ku. Yace su sallima alaihi idza laqitahu. Kana haɗuwa da dan uwa ka ce assalamu alaikum. Jama'a, ba sallama kadai aka ce ayi ba, a'a, kai sallama kuma da sakin fuska. Dan annabi ne ya faɗa ce wa an talqa akhaka biwajhin taliq, ka gamu da dan uwanka da sakakkiyar fuska. Amma ka zo assalamu alaikum, ka turbine fuska, a'a, assalamu alaikum, ko da ku lokacin matarka ta mare ka da zaka fito daga gida, assalamu alaikum dan uwa, kana bushasha, ko da lokacin an maka mutuwa a gidanka. To irin wannan sallamar ita ake buƙata, ba mutum ya zo yana maka sallamar dole baya son ka ba, ba irin wannan ba. At-taslima al-bishasha, tare da sakin fuska. Abu na biyu, Umar ibn Khattab yake cewa wato wasi alahu fil majalis, idan dan uwanka ya zo wurin zama, dan buɗa masa. Amma mu yanzu ya ake? Babu kewa ake. In mutum ya zo zama sai babu ke haka. Me yasa? Saboda kan dan uwansa. Shi yasa muke ta faɗa da juna ba mu gane ba. Na rantse maka da Allah, ko a mota ka zo wucewa wani ya zo yana sauri ya sa trafficator zai yi kwana, sai ka dan dakata, sai ka ce bismillah bismillah, sai ka ga ya daga ma hannu ya ji daɗi. Ko bai yi ma magana ba sai ya ji daɗi. A to ashe kai ma me yasa ba za ka yi wani ba? Ka san ana so a yi maka. Ashe akwai hanyar da ake samun yan uwantaka tsakani ba sai an biya kuɗi ba. Ballantana mutum ya zo wurin zama, ko na taron siyasa, ko a kasuwa, ko a masallaci, za ka iya ɗan matsawa ka bashi guri. Ka zo ka zauna, ka ajiye Qur'ani a can, ka jefa hularka, ka hada da carbi, kai ɗaya ka kama wuri uku huɗu. Ina yan uwantaka a cikin nan? Kuma kai ustaz ne, wai ana waje kana kabbara, ƙarya kake wallahi. Ma inda ka ukhuwa ba ni na faɗa ba, Umar ne ce wa an tuwassi alahu fil majalis, ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fansuju yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Alaysa hadhihi al-aya qur'aniyya? Wannan ba aya qur'ani ba ne? Yau ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu, nema ake a ce an goge ta ba ta yi a ko ina ne ku. Duk wanda ya zauna guri baya so dan uwansa ya zo ya matsayi shi ya takura masa.
To addini ne, shari'a ne, ka buɗa wa ɗan uwanka ya zauna. Sannan ya ce kai masa, ka kira shi da sunan da yake so. Daga cikin hakkoki masu kyau, masu muhimmanci da ya kamata mu kula da su, yan uwa, shine yin wa ɗan uwa addu'a yana raye da bayan ya mutu. Har yana raye kai mai addu'a. Wannan ɗan uwan fa na jini da ɗan uwan musulunci, baya nan kai masa addu'a. Allah ka gafarta wa ne, Allah ka taimaki wani, ba sai ya mutu ba. Allah taimaki wani akan kasuwancinsa, Allah wani bai da lafiya ka bashi bukatarsa, Allah ka taimake shi kai masa kaza. Wannan yana da kyau. Sannan bayan ya mutu ma, wannan kan min babi aula. Ya zo a riwaya Abu Darda'i, kun san Abu Darda'i radiyallahu ta'ala anhu, da daddare in ya tashi yana yin sallah sai ya rinka yi wa mutane addu'a, sai ya rinka kiran sunansu. Ya Allah, wane ka taimake shi ka masa kaza, wane. Shi Abu Darda shi baya ma cewa ƴan uwana, sai ya kira suna. In ya gaji da kiran suna sai addu'a ta gaba ɗaya. Malam, yau wani irin dan uwa ne kake son sa da zaka kira shi a kiyamul laili? Wani irin dan uwa ne yau zaka yi masa addu'a ka kira shi a cikin sujjada? Umar ibn Ahmad ibn Hanbal, Allah ya yi masa rahama, kullun dare yakan ware mutum shida ya musu addu'a a sallarsa ta dare, lokacin da Allah yake karɓan addu'o'in bayi, ya daga hannu yana ta yin addu'a yana roƙon masa Allah. Wanda yake wa dan uwansa addu'a kuma bayan ya mutu, to ga abin da nasi ya zo. Hurais, Amr bin Hurais yake cewa duk wanda ya wa dan uwansa addu'a bayan ya mutu, mala'ika yakan zo ya ɗauki wannan addu'a ya kai ta gindin kabarin wanda ka masa addu'a, sai ce ya mu abucin wannan kabari, ga wata kyauta da ɗan uwanka ya maka wane ya ce a kawo maka. Allahu akbar. Baka ji me na ce ba? Amr bin Hurais ya ce duk wanda ya yi wa ɗan uwansa addu'a bayan ya mutu, za a ɗauki addu'an, mala'ikan zai ɗauki addu'ar ya kai kabarin mutumin ya ce wane ma'abucin wannan kabari ya kai bako a cikin wannan guri, ga kyauta da ɗan uwanka ya ce a kawo maka, ya maka addu'a a duniya ɗan uwanka wane. Kenan ko bayan mutum ya mutu yana amfanuwa da ɗan uwansa musulmi. Ashe yan uwantakan ba sai a gaba ga da gaba ba, ba sai da ido da ido ba. La ilaha illallah. Yan uwana, mu kiyaye abubuwa kamar haka. Daga ƙarshe, kar ka ɗora wa ɗan uwanka nauyi bayan lokacin da yake taimaka maka. Yana cikin hakkin ɗan uwanka ka ɗora mai nauyin da bai zai iya ba. Wato abin da ke faruwa yau shine an ce a taimaki yan uwa, eh, to duk ɗan uwan da kuma ka bashi taimako, to duk lokacin da ya shiga larura kuma sai ya dawo maka. Shine larura yan uwa, matsalar su. Ba ka bashi zakka ba, to baɗi ma fa alƙawari ne zai rubuta, Alhaji ina zakata? Ka je ka ce Allah ne ya rubuta cewa kullum sai ka bashi. Idan ka taimaki mutum da 20,000, 30,000, to gobe ma fa dawowa zai yi. To shi yasa wasu ba sa son su baka taimakon. Ka sani ba kai ɗaya ba ne mabukaci, in yau ya baka, gobe bai baka ba, ya ba wani. To abin da yake damun yan uwa yau, idan mutum ya ba wani taimako sai ya mai da kai shikenan. In ka ba shinkafa da tasa ta ƙare, sai wani shinkafan nan fa ta ƙare. Idan ka ba shi riga sai ce rigar da ka bani nan fa ta mutu. Duk abin da ka masa ya dawo. Ku zama wayayyu, ku zama masu kawaici, ku zama masu lura da sani ya kamata. Ko babanka ne ya baka yau, gobe ya baka, jibi kuma sai ka dan kau da kai ya bawa yayanka ai ko kaninka. Ya za ka mai da mutum ka zama kamar wata rijiya? Rijiya ce kullum sai an je an ɗebe ta. Ni rijiya ne don na baka yau, gobe sai ka sake dawowa. Kuma abin mamaki, idan ka jera shekaru kana ba mutum taimako, duk radda ya zo baka bashi ba, ka zama abokin gaba. Ce yana wani shi iska, mutanen banza, da yana da imani amma yanzu yana bayawa da shikenan. Yanzu zai ce ma dan iska, zai ce ma mutumin banza, saboda ya zo da bukatarsa baka bashi ba. Shi zai ciyar da kai, shi zai ɗauki nauyin ka. To ku gyara wannan. Malamai ne suka ce adamu taklif, tarku taklif. Kai kar ka dora mutum takallifanci, kar ka dora mai abin da bai zai iya yi ba. Ina fata ana fahimta. Ko abin da zai tsananta mai, ko ka zo kawai da ganin rigar mutum sai ka ɗauka yana da kuɗi. Yanzu an ce muku riga ita ce kuɗi? Na wallahi, to wataƙila sadaka wani ya bashi. An ce maka kaza shine waye gaya maka sirri ne wannan? Yau rufin asirin nan sirri ne. To akwai waɗanda za su mu'amalance ka da zahiri, ban san baɗinin ba. Wataƙila bashi kake zuwa ka ciyo ka yi, wataƙila ana bin ka bashi a iyalinka a shagon makota baka biya ba, amma ɗan uwanka ƙanin mahaifiyarka ya zo ya ce baka da mutunci, baka mai taimako. Ku daina auna mutane da zahiri, ku yi abin da kuka tabbatar. Ba mamaki wallahi bai da shi. Wani zai wanka ya saka babbar riga ya saka turare ya zo masallaci yana muzurai, amma wallahi tallahi kafin ya taho sai da ya ciyo bashin 15,300. Ana bin sa bashi.
Da haka dan kaga mutum a zahiri haka ba a cewa kaza. In mota yake ka sani ko wani yayansa ne ya aiko masa daga Lagos. In gida ne ka sani ko wataƙila na haya ne. In kaza ne, komai zai iya faruwa a irin wannan zamani. Ku daina yin takallufanci, kuna ɗora mutane abin da ba za su iya. Da ƙarshe ina maka wasiya, ya kai ɗan uwana, ka kula da waɗannan abubuwa, suna da muhimmanci. Ɗaya daga cikinsu shine ka zamanto kullum ana samun ka ba tare da girman kai ba. Abu na biyu, ka zama mai tawadu'i, amma kuma tawadu'in ka ga kankan da kai. Ka san akwai masu tawadu'u, shi tawadu'u sai zama ya kaskantar da kansa har ya je ya rinka abin da tozartar da kai ne. Wannan kuma ba addini ba ne. Ta tawaza min ghairi zulla, kai tawadu'u kaka wulaƙanta kanka. Dan an ce kai tawadu'u ba yake nufin kuma a wulaƙanta ka, a tozarta ka, a tattaka ka a wuce ba, ba shi ake nufi ba. Sannan kuma ka rinka haɗuwa da abokinka, abokin gaba da maki da masoyi gabaki ɗaya da fuska guda ɗaya. Kai haƙuri, ko da mutum baya son ka, in ka haɗe shi, "Assalamu alaikum, ina gajiya," ka dai masa wannan dariya, saboda ka raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce idan ana zama a cikin mutane akwai abubuwan da ake kiyayewa don suna zubar da mutunci, amma mutane da yawa ba sani ba. Na farko, yawan motsa, yawan wato balle ɗan yatsa, irin kas bas, ana zance da kai kana bas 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 bas, wannan aibu ne. Kaga duk ba mu sani ba yawanci. Kana zaune cikin mutane kana bas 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 bas, ko kuma ka rinka haɗa yatsu haka, tashbikul asabi, shi ma duk wannan aibu ne. Haka malamai suka faɗa. Da wanda yake yawan sa hannunsa a hanci, bini bini ana zance haka, da kwakulo haka, ana kallo ina in kai haka ka kwakulo hancinka ta sono, ina za ka saka rigar ka, za ka goge ko a kafet ɗin mutane. Ba a son ana zama da mutane kana yawan saka hannu a hanci, aibu ne. Wai yanzu muna magana ne akan yan uwantaka da tsare mutunci. Haka malamai suka faɗa. Dan ba lokaci da sai in karanta muku da larabcin, ai kuma kun ji larabcin na faɗa a cikin huɗu ba. Da haka kuskure ne wannan. Sannan kuma yawan tofar da yawu, bini bini ana magana ka to ana zance bini bini ka tofar da yawu, haba malam, aibu ne gare ka, ka daina. In baka da lafiya ka nemi uzuri, ka ce jama'a ina yar mura, ka zo da dan tsummanka da hankicinka. In za ka yi tari sai ka juya haka kop kop kop. Amma kana cikin mutane ka ce kawo atishawa, ka jika mutum 15 anan, ka ce kawo ka dala asiya ka, haba malam, bai da kyau, ƙazanta ce da wulaƙanta kai. Haka hamma, bini bini ana hira, wallahi kana buɗe baki kana hamma, shi ma wannan aibu ne. Ku yi haƙuri, karatu ne. Yawanci mutane suna wannan amma ba su sani ba. In za ka yi hamma, manzo Allah ya ce wal yakzimhu mastata, ka riƙe hammar in ka zo. Annabi cewa in ta zo ka riƙe ta haka, ka riƙe ta. In za ka yi atishawa, sa babbar rigar ka, ka rufe, koma gefe. In za ka yi kaki, kar ka yi kakin a cikin mutane, ka sai ka ɗebe shi wai ka kai waje. A'a, haƙura da kakin, sai ka je wajen sai kai ka sai ka zuba ka binne shi. Kuma ka daina yin kaki kana barin sa a fili, zaka cutar da kanka, cutar da wani, saboda ƙwayoyin cuta. Yanzu wani sai zo masallaci yana mura, ka sai fita da koriyar majina, sai ya zube maka ita a gefen takalminka. Kana zuwa sai ka ɗebe ta, da ka tafi sai ka kai ta ƙofar ɗaki, daga nan sai ka ji kai ma an kai ka mura, dan uwanka ne ya zuba maka. Ku daina irin wannan, bayi da kyau. Sannan kuma yawan waiwaye ana magana, kana zaune da mutane ka waiwaya, bini bini ana hira sai ka waiwaya, za a ce wannan lafiya kuwa? To ba a so kasratul iltifat inda alhadisi ma nas, yawan waiwaye. Duk da wani bahaushe ce waiwaye adan tafiya, ba irin wannan waiwayen ake faɗa ba. Duk wanda yake zaune cikin mutane ya daina yawan waiwaye da sauransu. Sannan kuma ka daina ainihin wasa in kana gaban manyan mutane, kana gaban malami ko kana gaban sarki, sai ka ta wasa, ka tsokaliwa ne, ka taɓa hularwa ne, ka zunguriwa ne. Babban mutum kana zaune da shi kana wasa, kana gaban sarki kana wasa, kana gaban babban malami kana wasa. In kai mai wasa ne, kana da yawan wargi. Kuma kun san me, duk mai yawan yi wa mutane wasa rena shi ake. Dan watar wani ce ka dalla ni ba na son wasan nan da Allah, kaga mutuncin ka ya zuba. To ba a san kasaratul muda'aba, musamman a gaban mutane. Sannan kuma duk wanda yake mu'amala da babban mutum ya daina yaɗa sirrinsa. Yanzu wani babba zai kira ka yana sirrinka, babban mai kuɗi, babban mai mulki, babban attajiri, babban malami, ya yarda da kai, yana zama da kai, sai rinka gaya ma sirri. To kar ka rinka ɗiban sirrin manyan mutane kana yaɗa a titi. Duk lokacin da wani babba ya gaya maka magana ta asiri sai ya ji ta a waje, to shikenan mutuncinka ya zuba. Da ƙarshe kuma ina maka wasiya ka ji tsoron Allah, ka kyautata wa iyalinka, kar ka zama mai kunci, kar ka zama mai faɗa, kar ka zama mai tozarta iyalinka. Allah ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.